Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Kaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. Karfe 7 daidai Inna Laraba ta gama haɗa musu abin karin kumallo, inda Malam Abdullahi da kansa ya zo ya tashi su Mubarak ɗin bayan ya ajiye musu abin karin kumallo, sannan ya ce idan sun kammala su shirya dan yana son zuwa ƙarfe 8 su bar Nijar ɗin. Dama already Mubarak ɗin ya shirya wa tafiyar tasu gaba ɗaya har da Malam Abdullahi. Ai kuwa ƙarfe 8:30 suka gama shirin su gaba ɗaya, inda suka fito da shirin su na tafiya. Sai da suka yi sallama da Inna Laraba sannan suka fito daga gidan. Waya Mubarak ya ɗauko, sai dai har yanzu babu network, domin kuwa tunda suka iso garin haka ta kasance. Gashi yana son yayi waya da Didi amma babu hali. Tunda suka yi waya da ita a cikin garin Agadez ɗin ba su ƙara yi ba. Sosai Mubarak ya ji daɗin irin karamcin da Inna Laraba da mijinta suka nuna musu. Gaskiya mutanen sun san karamci, har a ransa yake cewa dama haka 'yan Nijar suke da karamci, tun daga Malam Idi ma shi ma haka halinsa yake, domin tunda suke zaune da shi shekara guda kenan ba su taɓa samun saɓani ba ko kuma wani rashin jituwa. Haka Mubarak yana girmama shi a matsayinsa na wanda ya girme shi, shi kuma Malam Idi yana girmama Mubarak ɗin a matsayinsa na ubangidansa. Kowa dai yana girmama kowa. Iro ne ya raka su har tasha inda suka shiga motar Agadez. Kuɗi masu yawa Mubarak ya zaro aljihunsa ya baiwa Iro, amma fafar Malam Abdullahi ya hana shi karɓa. Sosai Mubarak ya ji babu daɗi. Haka suka lula suka nufi garin na Agadez ɗin. Daga nan suka hau mota suka ƙarasa cikin Nijar inda jirgin su zai tashi. Maryam ce kwanciya kan gado tana bacci. Idan ka ga yanayin da take baccin za ka yi tunanin cewa ba ta da wata damuwa ko matsala a rayuwarta. Saɓanin zuciyarta da take a farke cike da damuwa da shauƙin mijinta. Mafarki ta fara yi, wai daji ne babba mai cike da wasu irin bishiyu masu dogon rassa wanda suka yi wa gaba ɗaya ilahirin dajin ƙawanya. Gudu take yi wanda ake cewa gudun ceton rai. Wasu irin jibga-jibgan mutane ne suke binta, kowanne hannunsa riƙe da mugun makami suna neman hallaka ta. Tun daga nesa ya hango ta, shi ma gudun ya fara yi yana so ya cin mata, sai dai kuma gudun yake yi amma kamar wanda ake ƙara nisanta su da juna. Gashi waɗannan mutanen dab suke da cin mata. Sai da ya kusa ƙarasawa inda take kawai sai gani ta yi kamar an sanya ƙugiya an janye shi, inda aka cilla shi cikin wani wawa keken rami da yake a gefe. Wani razanannen ihu ta sanya tana kiran sunansa, amma ina, ya riga da ya faɗa. Ita kuma a daidai wannan lokacin waɗannan mutanen suka cin mata, inda suka sanya wata igiya suka nannaɗe ta suka fara janta a ƙasa. Kuka take sosai tana kiran sunan Faruk, amma ina, ko alamun tausaya mata ba su da niyyar yi. Sun yi nisa sun kusa barin dajin, sai kawai ta fara jiyo muryar Faruk ɗin shi ma daga cikin ramin yana kwala mata kira. Juyawa ta yi da niyyar kwacewa ta nufi wajensa, amma ina, babu hali. Haka tana ji tana gani waɗannan mutanen suka tafi da ita. Shi kuma Faruk ɗin tun tana jin muryarsa har ta daina ji. Firgigit ta farka a cikin baccin da take yi, bakin ta ɗauke da addu'a. Sai dai gaba ɗaya ta jike sharkaf da gumi. Kallon cikin ɗakin ta fara yi cikin tsananin fargaba da ruɗanin wannan mafarkin da ta yi. Addu'a ta tofa hagu da damanta, sannan ta tashi ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta zo ta fara gabatar da sallah. Maryam ta ɗauki lokaci mai tsawo tana gabatar da sallah, domin ni kaina ban san iya adadin rako'in da ta yi ba. Bayan ta yi sallama sai ta gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma kafin ta ɗaga hannu ta fara kararo addu'o'i, tana yi tana kuka sosai. Ta yi wa mijinta addu'ar kariya daga sharrin dukkan wani abin ƙi, kuma Allah ya bayyana shi cikin ƙoshin lafiya. Kafin daga ƙarshe ta rufe addu'ar da yi wa Annabi salati, sannan ta shafa tare da miƙewa ta koma kan gadonta. Bayan ta koma gadon ai kuwa bacci ya ce bai san magana ba, domin kuwa tsabbacin ya ƙaurace wa idanuwanta. Shi ko Alhaji Adamu tsaye yake a cikin ƙawataccen falonsa wanda ya ji kayan alatu, kaiwa da komowa yake yi, gaba ɗaya abin duniya ya ishe shi. Waya ce riƙe a hannunsa, tun safe yake gwada layin su mugu, amma gaba ɗaya lambobin ba sa shiga. Iya ruɗewa Alhaji Adamu ya gama ruɗewa. In banda zufa babu abin da jikinsa ke fitarwa, duk kuwa da sanyin esin da yake ratsa jikinsa. Shi kam to wai me yake shirin faruwa da rayuwarsa ne haka? Wata namba yayi dialing a wayarsa, bugu ɗaya aka ɗauka. "Hello Da'u, kana ina ne?" Alhaji Adamun ya faɗa daga ɗaya ɓangaren. "Yallaɓai, ina gida," aka amsa daga can ɓangaren. "To ka san me nake so da kai?" "A'a yallaɓai, sai ka faɗa." Da'un ya amsa masa. "Ina so ka je ka inda aka kai wannan abokin mijin Ramlat ɗin. Ka Duba min lafiya nake ta kiran wayar su mugu amma ba ta tafiya, domin kuwa ni dai jikina ya bani ba lafiya ba. Duk inda ake ciki sai ka kira ni. Ok, to shikenan, an gama yallaɓai. Yana faɗin haka ya kashe wayarsa. Alhaji Adamu kuwa suna gama waya da Da'u ya ji gaba ɗaya zaman gidan bai masa ba. Ji yake yi duka duniyar ta masa wani irin zafi. Shi bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Kiɗin motarsa ya zara sannan ya fice a cikin ɗakin. A harabar gidan suka yi kicibis da mai gadin gidan yana shirin shiga wajen Alhaji Adamun. Hannunsa riƙe da wata envelope. Gaishe da Alhaji Adamun ya yi sannan ya mika masa envelope ɗin tare da cewa, "Ranka ya daɗe, gashi wani bawan Allah ne ya zo ya ce a baka." Karɓar envelope ɗin Adamu ya yana buɗewa, zuciyarsa sai dukan uku uku take yi. Ido ya zaro waje kamar za su faɗo ƙasa sakamakon abin da ya tozali da shi a cikin envelope ɗin nan. Nan take jikinsa ya ɗauki wata iriyar kyarma kamar mazari. Wasu hotuna ne guda biyu, ɗaya na Malam Audu, ɗaya kuma na Alhaji Adamu, wanda suka ɗauka tare da Malam Audun. Wata farar takarda ce ta faɗo daga bayan hotunan. Tsugunawa ya yi, ya ɗauko takardar tare da buɗe ta gaba ɗaya. Abin da ya gani an rubuta a jikin takardar shi ya sanya numfashinsa ɗaukewa na wucin gadi, inda take wani zazzafan fitsari ya fara biyo jikinsa. Zallan ruɗani da tashin hankali ne tsantsa kwance akan fuskar Alhaji Adamu. Ji yayi kafafuwansa ba za su iya ɗaukarsa ba, ai kuwa take ya zube a wajen tare da yin zaman yan bori. Da ƙyar Alhaji Adamu ya iya miƙewa tsaye tare da kallon mai gadin da har a sannan bai bar wajen ba, wanda shi ma Alhaji Adamun shi yake kallo cike da mamakin abin da ya sanya shi a wannan halin. Kallon takardar hannunsa Alhaji Adamun ya ci gaba da yi, ba komai aka rubuta a jikin takardar ba sai wani rubutu kamar haka. "Abokina, ina taya kamar da zagayowar ranar haihuwarka, duk kuwa da cewa na san kai ka manta da ni a babin rayuwarka, amma ka sani ni a kullum da kai nake kwana nake tashi, ba zan taɓa mantawa da kai a rayuwata ba. Ga waɗannan hotunan, na san za su tuna maka da wasu moment da muka yi spending tare. Na barka lafiya, da fatan za ka yi enjoying murnar zagayowar ranar haihuwarka lafiya, duk kuwa da na san ba lallai hakan ta kasance ba." Ya ƙara shi rubutun da wata alama wadda na kasa fahimtar ko ta mecece. "Waye baka wannan envelope ɗin ka kawo min?" Mai gadin ya tsinkayi muryar Alhaji Adamu yana jefa masa wannan tambayar. "Amma ranka ya daɗe, wani mutum ne wanda zai yi sa'an ka haka." Mai gadin ya baiwa Alhaji Adamu wannan amsa. "Bai sanar da kai sunansa ba, sannan kuma ya yanayinsa yake?" "Gaskiya bai sanar da ni sunansa ba, sai dai fari ne haka ɗan dattijo. Fuskarsa amma da face mask, ban gaya fuskar tasa take ba." Tabbas daga bayanin da mai gadin ya yi masa, ko ba a faɗa masa ba, ya tabbatar da cewa Malam Adamu ne. Sannan wannan hotunan da ya kawo masa su kaɗai ma sun isa su tabbatar masa da cewa Malam Adamu ne. Domin kuwa babu wanda yake da waɗannan hotunan daga shi sai Malam Adamu. To amma me hakan yake nufi? Shin hakan yana nufin Malam Audu yana raye kenan? Kai ina, ƙaryar banza, ba zai yiwu ba, domin ko a gaban shi aka kashe Malam Audu, sannan aka jefa gawar tasa a cikin ruwa. Gaskiya ba Malam Audu ba ne. Yana kaiwa nan a tunanin nasa ya juya tare da komawa cikin gida, yana sauri kamar zai faɗi. Yana shiga kai tsaye ɗakinsa ya nufa, inda ya nufi wajen wardrobe ɗinsa. Buɗewa ya yi tare da fara birkice komai da yake cikin wardrobe ɗin. Can ƙasan kayansa ya ɗauko wata tsohuwar akwati. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fito da ita waje. Buɗe ta yayi tare da zazzage kayan cikinta. Babu komai a cikin akwatin face wasu tsofaffin hotuna da kuma wasu tarkacen kayayyaki. Hotunan ya fara dubawa, inda ya ɗauko wani hoto irin wanda aka kawo masa. Haɗa hotunan yayi waje guda yana ci gaba da kallo. Tabbas duk wanda ya kawo wannan hoton yana da wata ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninsa da Malam Audu. Ƙarar da wayarsa ta shiga yi ne alamar tana neman agaji, shi ya katse shi daga tunanin da ya fara. Ya zaro wayar daga aljihunsa, inda ya ga sunan Dawo baro-baro ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Tsintar kansa yayi da jin wani matsanancin faɗuwar gaba wanda bai san dalilinsa ba har wayar ya katse. Alhaji Adamu bai san ta katse ba, domin kuwa ya lula duniyar tunanin yadda zai fara ɗaga wayar. Wani kiran ne ya ƙara shigowa cikin wayar tasa a karo na biyu. Sosai hannunsa ya shiga yi masa rawa, a wannan karan ma kasa ɗaukar wayar yayi. Sai da aka ƙara kira a karo na uku kafin ya tattaro dukkan wani ƙarfin hali da ya rage masa, sannan ya ɗaga wayar tare da karawa a kunnensa ba tare da yayi magana ba. Abin da ya ji Da'un ya faɗa ne daga cikin wayar ya sanya wayar hannun nasa faɗuwa ƙasa ba tare da ya ankare ba. Take kuma ya ji numfashinsa ya fara yin sama da ƙasa kamar mai shirin ɗaukewa. Ƙarfe 1 daidai na rana jirgin su Mubarak ya yi landing a babban airport da ke cikin garin Taraba. Ba su wani ɓata lokaci a airport ɗin ba, direbansa ya iso inda ya ɗauke su daga airport ɗin ya wuce da su gidan Mubarak ɗin da ke cikin garin Jalingo. Tun a airport ɗin Mubarak ya kira Didi tare da sanar da ita isowarsu. Sun isa gidan lafiya. A harabar gidan direba ya yi parking ɗin motar, sannan Suka fito baki ɗaya suka nufi hanyar da za ta sada su da ainihin cikin gidan. A daidai ƙofar ɓangaren Ramlat ɗin suka ci karo da Didi da kuma Salma wadda suka fito domin tarbar su. Sani da isowa suka yi musu, sannan suka yi musu jagora zuwa farar Ramlat ɗin. Tunda Malam Abdullahi ya sa kafarsa a cikin falon Ramlat ɗin, ya fara jin wani irin faɗuwar gaba. Haka dai suka shiga cikin falon, bakinsa ɗauke da addu'a. Kujera Didi ta nuna masa, fuskar nan ta ɗauke da fara'a kamar gonar auduga. Sai da kowa ya zauna kafin suka shiga gaisawa, inda Salma kuma ta tashi ta shiga jera musu kayan ciye-ciye, inda suka ci abinci suka sha ruwa kafin Malam Abdullahi ya kalli Didi sannan ya fara cewa, "To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ina so a fito min da mara lafiyar nan waje saboda ina son fara aiki cikin gaggawa." "Ai fa malam, ina ga sai dai ka ƙaraso daga cikin ɗakin nan, domin kuwa bana tunanin za a samu wanda za su iya fitowa da Ramlat daga cikin ɗakin nan a wannan halin da take ciki," Didi ta faɗa tana kallon sa. "To a gaskiya fa sai an fito da ita kafin na yi mata aiki, saboda wannan babban aiki ne wanda za a buƙaci bayyanar wasu mutane, don haka ina ganin a fito da ita ɗin shine zai fi." "To shikenan malam, yadda kace ɗin haka za a yi, bari a nemo mutane sai su fito da ita ɗin." "A'a Didi, ki bari, ba sai an nemo kowa ba. Gani ga Malam Idi, ai ina ganin za mu iya." "Anya kuwa yaya Mubarak? Gaskiya bana tunanin za ku iya fitowa da ita kuku biyu kaɗai, amma ku gwada mu gani," Salma ta faɗa tana mai kallon Mubarak ɗin. Tashi suka yi suka nufi cikin ɗakin Ramlat ɗin, amma banda Malam Abdullahi, inda suka bar shi zaune a cikin falo. Suna shiga ɗakin suka je inda Ramlat ɗin take da niyyar ɗauko ta, gaba ɗaya tsorace suke, domin kuwa gani suka yi kamar ba Ramlat ɗin ba, gaba ɗaya ta zama wata iriya. Mika hannu suka yi da niyyar ɗago ta, amma ko alamar motsawa da ita sun kasa, sai ma bayansu da suka ji kamar zai tsage. Haƙura suka yi da ɗaga ta. Mubarak ya umarci Malam Idi ya je ya nemo musu mutane a waje su ɗaga ta ɗin. Ai kuwa haka aka yi. Malam Idi ya nufi waje inda da ƙyar ya samo mutum uku, haka ma sai da ya dangana da bakin titi. Sai dai su ma da suka zo ɗin da ƙyar suka haɗu su su biyar suka iya ɗaga ta, duk kuwa da kasancewar su ƙarti majiya ƙarfi. Falon suka fito da ita, to sai dai me, tunda suka doso cikin falon da ita, idan ta ya sauka akan Malam Abdullahi, kawai suka ji ta fasa wani uban ihu mai bala'in firgitarwa, har su Mubarak ba san sanda suka sake ta suna ƙoƙarin zurawa da gudu ba. Ita kuwa Salma tuni ta rukunkume Didi, inda suka zube su ma a wajen suna masu toshe kunnuwansu tare da karanto dukkan wata addu'a da ta zo bakinsu. Malam Abdullahi ne kawai ihun Ramlat ɗin bai razanar da shi ba. Kallon kallo aka fara tsakanin Ramlat ɗin da Malam Abdullahi, wacce har sannan bata daina ihu mai haɗe da gurnani ba. Juyowa Malam Abdullahi ya kalli inda Mubarak yake sannan ya ce, "Ya za a yi mahaifin Ramlat ya zo wajen nan? Domin kuwa dole sai a gabansa zan fara wannan aikin. Matuƙar bai zo ba kuma to gaskiya aiki ba zai yiwu ba." Har Mubarak ya buɗe baki zai yi magana, kawai sai suka tsinkayi wata murya mara daɗin sauraro tana cewa, "Ni zan kawo muku shi har cikin ɗakin nan, domin kuwa dole ne ya zo, dole ya bayyana a wannan wajen ko don ya warware ƙullin da ya yi, sannan kuma a ƙarshe ya girba abin da ya shuka. Tabbas Adamu, ranar tonon asirinka ta zo. Ka jira zuwa na gare ka, gani nan zuwa dan na ɗaukar wa mutanen da ka zalunta fansa." Duk suka ji muryar ta ɗauke cak kamar ɗaukewar ruwan sama. Bin falon suka yi da kallo, suna son ganin ta inda wannan murya ta fito, amma ko alama ba su gani ba. Juyawa suka yi suka mayar da kallon su gaba ɗaya akan Malam Abdullahi, suna son jin ƙarin bayani daga gare shi. Sai dai kuma yanayin da suka kalla a fuskarsa kaɗai ya tabbatar musu da cewar shi ma ƙarin bayani yake nema. Faruk na gani kwance a cikin wata bukka, an ɗaure kansa da wani farin ƙyalle, sannan hannunsa da tafin hannunsa duka an ɗaure da farin ƙyalle. Ya kwanansa uku kenan a wajen waɗannan fulanin da suka tsince shi, amma har yau bai farka ba. A inda suka tsince shi a haka yake, in banda numfashin da yake yi ba za ka ce akwai rai a tattare da shi ba. Wata farar budurwa ce ta shigo cikin bukkar, jikinta sanye da saƙin kayan fulani jajaye, sun yi bala'in yi mata kyau, abinka da farar mace. Yarinya ce wacce ba za ta haura shekaru 16 zuwa 17 ba. Waje ta nema a gefen Faruk ta zauna, fuskar ta cike da alamun tausayi kamar za ta yi kuka. Haka ta ƙura masa ido, a hankali ta miƙa hannu kamar mai tsoron wani abu, sannan ta kamo hannun Faruk ɗin tare da damƙewa a cikin nata. Wani abu ta ji ya tsarga mata tun daga tafin ƙafarta har zuwa tsakiyar kanta. Ta ɗauki tsawon lokaci a haka riƙe da hannun Faruk ɗin kafin a hankali ta fara ƙoƙarin zare hannunta daga nasa. Sai dai me, kamar an saka super glue an liƙe. Ido ta zaro waje kamar za su faɗo ƙasa, sannan a hankali ta fara kiciniyar raba hannunta da na Faruk ɗin, amma gamgam haka Faruk ya riƙe hannun nata sosai. Ta tsorata, Inda jikinta take fara rawa kamar mazari. Buɗe baki ta yi da niyyar rusa ihu, sai dai kuma abin da ta ji Faruk ɗin yana faɗa ne ya dakatar da ita daga ihun da take niyyar yi. Maryam, Maryam, kar ki tafi ki bar ni, kar ki bar ni dan Allah, gani na dawo gare ki masoyiyata. Ki yi shiru ki daina kuka kin ji? Ya ƙara she maganar tare da ƙara damƙe ma wannan budurwar hannu. Ai kuwa bata tsaya ɓata lokaci ba, ta buɗe baki ta rusa ihu tana kiran sunan mahaifiyarta. Da gudu mahaifiyarta ta shigo ɗakin tare da wani dattijo a bayanta. A daidai wannan lokacin kuma Faruk ɗin ya sakar mata hannu. Ai kuwa da gudu ta tashi ta nufi mahaifiyar tata tare da fara magana cikin yaren Fulatanci. Inna, kin ji yayi magana, inna bako ya farfado. Ta ƙara she magana tana nuna musu Faruk ɗin. Ke Mairo, me haka wai ki nutsu mana ki mana magana yinda za mu fahimta. Wannan dattijon ya faɗa shi ma cikin yaren Fulatancin. Ci gaba da nuna musu inda Faruk ɗin yake kwance ta yi, wadda har a lokacin jikinta bai daina rawa ba. Juyawa suka yi suna kallon Faruk ɗin da yake kwance, a hankali suka ga ya fara motsa hannunsa. Sannan a hankali kuma sai suka ga ya fara buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi har ya gama buɗe su gaba ɗaya, inda ya sauke su akan waɗannan fulanin mutanen da suke tsaye. Saurin mayar da ido yayi ya rufe, sannan ya sake buɗe su. Still dai waɗannan mutanen yake sake gani. Miƙewa ya fara ƙoƙarin yi, amma jin yadda kansa yake sara masa tare da jin wata uwar azaba akan nasa ya sanya shi saurin komawa ya kwanta tare da sanya hannunsa ya dafe kansa. Da sauri wannan dattijan ya ƙarasa wajensa tare da miƙa hannu zai tallafo shi, sai dai take Faruk ɗin ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu, sannan ya fara magana. Su waye ku? Me nake yi a wurin nan? Ina ne nan ɗin? Ina matata? Ina dangina? Sannan kuma ya aka yi na zo nan wajen ku? Ku mayar da ni wajen dangina idan har ku ɗin ba masu cutarwa ba ne. Ku kai ni zan je wajen Mubarak tun kafin a je a cutar da shi. Ya jefa musu waɗannan tambayoyi a lokaci guda tare da ƙoƙarin sake tashi, amma raɗaɗi da zugin da yake ji a kansa ya hana shi miƙewa ɗin. Kallon juna waɗannan dattawan suka yi tare da kallon Mairo, sannan a hankali wannan dattijon ya kalli Faruk ɗin. Ya fara magana cikin sanyin murya, cikin hausarsa da bata fita da kyau. Bawan Allah, ka nutsu ka bari duk wata tambayar ka za mu amsa maka ita, sannan ka kwantar da hankalinka, mu ba masu cutarwa ba ne. Yanzu bari na taimaka na ɗaga ka, ka je bayi ka yi wanka, ka samu ka sha fara, ga ta can da ɗuminta, idan ka gama sai ka ba mu labarinka da yadda aka yi ka zo ka wannan jejin, sannan a wane gari kake, mu kuma insha Allahu mun yi maka alƙawarin kana jin sauƙi za mu danganta ka da danginka. Shi dai Faruk kallon su kawai yake yi, amma ba wai dan ya yarda da su ba, musamman ma Mairo da tun ɗazu ya ga ta kafe shi da limsassun idanuwanta, shi gaba ɗaya tsage yake. Haka dai ba wai dan ya gama yarda da su ba, ya tashi daga kwancen da taimakon wannan dattijan, inda suka fice a cikin ɗakin suka nufi bayan gida. Alhaji Adamu na zaune a cikin falonsa ya yi tagumi, baki ɗaya abin duniya ya ishe shi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsan ramar da ya yi a 'yan kwanaki biyun nan. Gashi jiya ya je ya gana da shugaba, inda shugaban yake sanar da shi cewa tabbas Malam Adamu yana raye, sannan asirinsa yana gab da tonuwa. Ya roƙi shugaba ya taimaka masa don hana tonuwar asirin nasa, amma shugaba ya sanar da shi cewa shi ma babu abin da zai iya yi a wannan lamarin, domin kuwa shi kansa a halin yanzu rayuwarsa tana cikin haɗari. Babban tashin hankali ne ya tunkaro su, sai dai ya ce masa kawai kowa ya yi ta kansa. Wannan magana ta shugaba ba ƙaramin tayar da hankalin Alhaji Adamu ta yi ba, wanda ya sanya shi tun jiya yake gudawa sakamakon yadda duk ya bi ya tsore. A hankali ya dinga jin kamar ƙarar tafiya ana shigowa cikin falon. Ɗagowa ya yi da jajayen idanuwansa yana kallon ƙofa, amma bai ga kowa ba. Sannan ga ƙarar tafiya tana ƙara kusanto shi, sosai ya ji gabansa yana faɗuwa. Duba-duba ya fara yi a cikin falon, amma bai ga alamar kowa ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da mayar da kansa ya jingina da kujerar da yake kai tare da rufe idanunsa. To sai dai me, yana ƙara rufe idanun nasa ya ji kamar an dafa shi, da sauri ya buɗe idonsa amma bai ga kowa ba. Sai kuma ya fara jin wata ƙara mara daɗin sauraro, sannan ga sunansa da yake ji ana kira da muryoyi mabambanta. Tashi ya yi tsaye a daidai lokacin ne kuma ƙofofi da wundunan cikin ɗakin suka fara rufe kansu suna buɗewa, inda komai na ɗakin ya fara tashi yana canja waje, hatta esin da take makale a jikin bango sai gani yayi ta sako ta fara tafiya. Bai ankara ba sai ya ji ƙarar wani abu a kansa. Juyowa yayi da niyyar duba abin da ya buge shi a kan nasa, sai dai kafin ya juyo ɗin sai ya ƙara jin wani abu ya buge shi a kansa tare da saukar tagwayen maruka waɗanda sai da suka sanya shi dungurawa ƙasa sau biyu. Ko gama dawowa hankalinsa bai yi ba, ya shiga jin saukar bulala ta ko'ina a jikinsa. Wutar ɗakin ce ta ɗauke ɗib, baka ganin ko tafin hannunka. Wani irin duhu ne mai bala'in tsoratarwa ya mamaye gaba ɗaya cikin ɗakin. Ihu Alhaji Adamu ya fara yana mai neman taimako, amma abin Da bai sani ba shine babu wanda yake jin sa, dukansa ake yi da wannan bulalar babu kakkautawa, balle alamar sassauci. Ganin da Alhaji Adamu yayi ana ƙoƙarin hallaka shi, bai san sanda ya miƙe yana ƙoƙarin guduwa ba, duk kuwa da cewar baya ko ganin hannunsa. Kum kake ji yayi gware da wani abu wanda ban san ko menene ba, sai da ya wuntsulo ya faɗo ta bayansa. Tsananin azabar da ya ji har bai san sanda ya fara magana da cewa, dan Allah, dan girman Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni, wallahi ku faɗi dukkan abin da kuke so, ni kuma na yi alƙawarin zan baku, amma dai dan Allah ku ƙyale ni, wallahi ba na son mutuwa a yanzu, ku yi min rai. Ai bai kai ga ƙarasa maganar tasa ba, ya ji wata uwar tsawa wadda sai da ta haddasa masa sakin fitsarin da ya daɗe yana riƙewa. Magana aka fara cikin wasu irin muryoyi. Dama ka san Allah ne kai, har kana da bakin da zaka haɗa wani da girman Allah ya ƙyale ka, to ka sani a yau tsakaninmu da kai babu sassauci. Ko ka manta kai rayuwar mutum nawa ka salwantar, to idan ka manta bari mu tuna maka. Lokacin da ka zo zaka kashe matarka, wace irin magiya ce da nasiha bata yi maka ba, amma haka ka rufe idonka saboda duniyar kawai kake so ka kashe baiwar Allah nan, ko tausayin yar jaririyar da ta haifa baka ji ba. Sannan bayan haka bai ishe ka ba sai ka jefa rayuwar jaririyar a cikin ƙazamar rayuwa. Sannan abokinka Malam Audu shi ma ka kashe shi. Ko ka manta cewar kai kai sanadiyar mutuwar mahaifiyarka, to ka sani duk a yau za mu je zaka tona asirin nan da kanka. Duk wani mummunan abin da ka aikata yau zaka faɗe shi, wuce mu je, aka faɗa tare da ƙara shauɗa masa bulalar. Kin tashi yayi tare da buɗe baki da niyyar yin magana, amma aka dakatar da shi. Oke, zaka gwada min taurin kai ne? To bari ka fara girbar abin da ka shuka tun daga nan. Hannunsa ya ji an kama an murɗe, wanda take ya ba da wata ƙara alamar ya karye. Tsananin azabar da Alhaji Adamu ya ji sai da ya sanya shi sumewa take a wajen. Ruwa mai azabar zafin da aka sheƙa masa ne ya sanya shi farfadowa daga suman da ya yi, tare da wani irin ihu wanda kana ji ka san na azaba ne. Ai yana farfadowa din ya ji wannan muryar tana cewa, zaka wuce mu je ko kuma har yanzu zaka ƙara gwada min taurin kan ne? Ai tun kafin a ƙarasa maganar, Alhaji Adamu ya tashi da gudu ya nufi ƙofar fita a ɗakin, riƙe da hannunsa da yake reto. Har sannan kuma ba a daina shauɗa masa bulalar ba. Haka aka dinga shauɗe shi ana kora shi kamar shanu. Duk inda ya wuce sai an bi shi da kallo. Duk nisan da yake tsakanin unguwarsu da unguwar su Ramlat ɗin haka ya ji a ƙafa ba tare da ya ji wata gajiya ba. Duka kuwa ba a fasa masa ba, ko ɗan tsayawa ya yi sai ya ji an ƙara ƙarfin dukan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha